Ana tsammanin wuta a makera, sai gashi kuma an same ta a masaka. Ana yi wa gwamnatin Tinubu kallon cewa gwamnati ce wacce musulmai suka taka gagarumar rawa wajen kawo ta, sakamakon Muslim Muslim ticket da ta yi a lokacin zaɓe, wanda hakan ya ja hankalin al'ummar musulmai suka mara mata baya. Ko da ke dama masana siyasa tintintini sun yi sharhin cewa ita fa wannan Muslim Muslim ticket da aka yi ba an yi ta ne domin wani abu ko kuma domin a ba da gudumawa ko kuma a kare wani abu na musulunci ba, a'a, tsagwaron siyasa ce zalla. Ai ko biri yayi kama da mutum, domin kotun hawan gwamnatin baka isa ka bugi ƙirji ka ce ga wani abu da aka yi domin kare musulunci ko kuma marawa musulunci baya ba, sai dai ma wasu abubuwa da suke cakalan musulunci din. Abin da ya faru baya bayan nan shine a jihar Niger, yayin da kakakin majalisar jihar Niger Abdulmalik Sarkin Daji ya shelanta cewa zai aurar da marayu sama da guda 100 wanda iyayensu 'yan bindiga suka kashe su. Auren dai an shirya shi ne za a gudanar a ranar 24 ga watan Mayun nan da muke ciki a garin Bangi na ƙaramar hukumar Mariga na jihar ta Niger. An gama shiryawa tsaf domin gudanar da wannan gagarumin biki, domin kuwa har an gayyato Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin shine zai jagoranci wannan ɗaurin aure, tare da kuma samun halartar gwamnan jihar ta Niger Muhammad Bako da kuma babban limamin Minna Muhammad Barau. Komai na tafiya tsaf tsaf, kwatsam sai ga ministan mata ta gwamnatin Tinubu, Mrs. Uju Kennedy Ohanenye, ta fito ta buga kafa ta ce sam ba a isa a aurar da waɗannan yara ba. A cewarta wai ba su kai mizanin aurarwa ba, sannan kuma za a yi musu ne auren dole. Ta ce sam ita bata gamsu da wannan aure ba saboda ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin hakkin yara, wato Child Rights Act. Bata tsaya haka ba ma, ta rubuta ƙorafi wa babban sifetan 'yan sanda na ƙasa da kuma kotu kan lalle ta dakatar da spika kan wannan aure da yake shirin yi. Ga tsokacin da sarkin dajin ya yi a lokacin da ta ɗauki wannan mataki.
Dalilin kiran wannan taro, daga bakin jiya zuwa shekaran jiya, na tashi da kiraye-kiraye da dama daga al'ummomi da dama akan wani taimako da na yi niyyar yi akan marayun da suke da buƙatar wannan taimako, kasancewa na Bahaushe kuma musulmi mai imani. Watanni 3 zuwa 4 da suka wuce, an samu wata mata da ta kira ni ta ƙarƙashin wani dagaci, tana roƙon alfarman taimako akan aurar da yaranta, domin 'yan bindiga sun kashe mata miji bayan sun biya kuɗin fansa. To matan nan ta shiga ɗemuwa, domin kuɗin fansan nan da aka kai an haɗa da kuɗin auren da mazajen ɗiyanta suka kawo. Wannan abu ya ta mata da hankali, ga yaran sun isa aure, ga maneman suna son a yi auren, babu kuma kuɗin auren. Na tausaya ma al'amarinta, na taimaka mata da kuɗi akan aje a yi wannan aure da kuma duk hidiman da za a yi na auren na ɗauka. A dalilin haka ne matan nan ta koma tana ta faɗa ma malamai da sarakuna wannan abin arzikin da na yi mata. Sarakunan nan kuma da malamai suka taso suka zo suka same ni har Mina, suka roƙi alfarma akan yadda na taimaki wannan matan. Suna so dan Allah dan Annabi in ba da dama a nemo iyayen da ke da matsaloli irin wannan da su ba su da daman da za su zo gare ni domin taimaka musu. Na kuma ba su dama, na ce ku je ku nemo su. Suka dawo suka ce ma an samu gidaje ko kuma an samu family, iyaye kusan 270 da ke da irin wannan matsalan. Amma wallahi ana ta ɗage-ɗagen auren, ana ta ɗage-ɗagen auren saboda babu halin da za a aurar da su, mafi akasarin su marayu ne. Ban san yaran nan ba. Na ce to bani da halin da zan iya taimaka ma mutum 270, amma nawa ne ake kayan aure irin na ƙauye? Suka ce min 400,000 zuwa 450. Na ce na ba da ma 500,000 saboda a yi abun a wadatance. Na kuma kawo naira miliyan 50 na basu domin a je a tabbatar da an yi wannan hidima. Malamai daga ƙasashe, daga jihohi ana ta kira na ana sa albarka. Sai gashi daga bakin shekaran jiya na waye gari cewa ita ministan mata na gwamnatin tarayya ta ce wannan abu ba ta yadda da shi ba, gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, saboda cin zarafin 'ya'ya ne, cin zarafin yara mata ne, cewa ni ina ƙoƙarin in tilasta yaran nan ne kan aure da dai sauran abubuwa marasa daɗi da ta faɗi. To ban ga laifinta ba, domin addini na da nata ba ɗaya ba ne.
A tunaninta cin zarafin yara ne, kamar yadda na ce addini na da nata ba ɗaya ba ne. Na biyu, ba ta ɗauki lokaci ba ta tura mutanenta domin a je a ga iyayen yaran nan, a yi magana da su don a bincike su, tilasta yaran nan aka yi ga aure ko mazajen da suke so ne suka kawo. Na uku kuma, su tantance yaran nan sun isa aure a yanda shari'a da addinin mu ya ganda ya koko ba su isa ba, domin wani child right act, wani wane ne, wannan cucca abun gansu ne. Ni musulmi ne, addinin musulunci shine farko a gare ni fiye da komai. So idan yaran nan sun cika ka'idodi na addinin musulunci wajen aurar da su, kuma iyayen nan kuma suka nemi taimako, ga kuma yanayin da suke ciki, suka nemi wannan taimako, na taimaka musu, zan ci gaba da taimaka musu, ba zan fasa wannan taimako ba. Ita ministan yanzu ya rage nata ta taso ta je wannan karamar hukuman ta kirawo iyayen nan da su shugabannin addini da sarakunan gargajiya domin ta faɗa musu wannan auren gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, ko kuma ni minista ban yadda da shi ba, muna da wasu hanyoyi da za mu taimaka muku ba ta wannan hanya ba. To ka ganta wannan kuma can tsakaninta da ita da su ne, amma wannan taimako da na niyya ba zan fasa ba. Abin da ke ciki da yasa har ma aka yi tunanin bikin auren, duk abin da zan yi don Allah, ba ni ma son jama'a su sani. A lokacin da na taimaki wannan mata, na gaya maka sama da wata 4 ne, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. Taimakon kuma da na saba yi mu marayu da sauransu, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. A yanzu haka a gidana akwai marayu kusan guda 17, yawancinsu ma ban san iyayensu ba. Ta'aziyya zan je in ce akwai yaro ƙarami, in aka ce akwai, a ɗauko a bani shi. Yaran nan suna a gidana yau, sai ake kira na baban marayu. Suna zuwa makarantar da yara na suke zuwa, suna cin abincin da yara na suke ci, suna kwana inda yara na suke kwana. To kaga soyayya na ga marayu abu ne na daban. To saboda haka suka buƙaci, to tunda ko har na yi musu wanga taimako, suna so don Allah a haɗa auren nan wuri ɗaya don in zo in samu auren nan albarka. Na kuma yadda musu da in Allah ya yarda zan zo don in samu auren nan albarka. Amma tun da yanzu wannan abin ya zama abun tsegumi nan da can, aure dai ba za a fasa ba, amma in je in halarci aure wannan ba zan yi ba, saboda duba da takardun da ita minista ta aiko da shi na za a kai ni ƙara kotu, ko an kai ni ƙara kotu, an kai ni ƙara wajen wani inspector general of police, duk wannan bai dame ni ba. Don haka na riga na ba da taimako, yanzu ya rage masu ƙungiyoyin addini da sarakunan mu da suka buƙaci wannan taimakon ta ƙarƙashina na taimaka musu. In suka dama su yi aure, in sun ga dama kawai ni dai taimakon da na bayar, na bayar don Allah, kuma Allah ya biya ni.
Kamar yara nawa ne kuke sa ran za a aure?
Yara 100 ne marayu ba, mafi yawansu duk sun rasa iyayensu, wasu su kuma iyayensu ba su da ƙarfi. An kuma nemi taimako na, na taimaka. Amma ita kwamishinan mata na Najeriya, ita ministan mata na Najeriya ta ga rashin dacewa haka na.
Na mutu, akwai wani tallafi da su wannan community suka taɓa samu daga ita federal government akan wannan matsala?
Eh, to wannan sai ku je ku tambayi ita ministan mata, saboda a lokacin da na ɗauki yara sama da 200 na kawo su Kwantagora, mafi akasarinsu duka marayu ne. Ni na kama musu gida, na zaunar da su, na horar da su kan karatun kwamfuta, kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ga suka kuma ci JAMB ɗin nan, ni ne kan gaba wajen neman musu admission, ni zan biya musu kuɗin makarantar, duk makarantar da suka samu na university har su gama. Ina ita wannan ministan take? A lokacin da nake zaga ina kiran malaman addini, ina kiran sarakuna akan kada ku yadda don Allah wanda yan bindiga daɗi suka tozarta su walakanta, ku sa su a cikin gidajenku, ni zan ɗauki nauyin baku kuɗaɗe kuna kula da su a cikin gidajenku, kada ku bari su koma makaranta ko wani abu. Ina ita wannan ministan take? Yara sama da 300 yanzu ga da ni ne ke ɗaukan nauyin kuɗin makarantarsu a jami'o'i da kwalejin kimiyya. Ina ita ministan nan take? Bala'in da ƙasanmu suka shiga shekara sama da 8 ana kashin su, ana walakantar da mu, ina ita ministan take? To amma duk da haka muna godiya ga shugaban ƙasa da gwamna, saboda dalilin wannan gwamnati, tsakani da Allah mun samu sauƙi, mutanenmu sun koma gona, an samu kwanciyar hankali da natsuwa, sai ya sa mu harkan aure ma ya taso.
Daga ƙarshe, Speaker, kai lauya ne masanin shari'a, daga cikin dalilan da ita ministan nan ta bayar, ka gamsu koko yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya?
A to kuma ai wannan sai mu haɗu a kotu. A wannan sai mu haɗu a kotu ai. Ai za ta san da wanda take yi. Sai mu haɗu a kotu wannan.
Allah taimaka.
Daga ƙarshe dai ministan dai ita ta yi nasara, domin kuwa kotu ta dakatar da wannan ɗaurin aure. Shi ma kan kansa spikan ya janye wannan batu na ɗaurin aure. Sai.
Dai malaman addini a cikin Najeriya da ma ƙungiyoyin addinin Musulunci irin su MURIC suka fito suka yi tofin alatsi ne tare da kuma gaggauta kira da lalle a sauke wannan minista da Tinubu, saboda ta yi karan tsaye wa hukunci na addinin Musulunci.